Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan wannan, yawan musulmi a duk inda wannan sauti ke kaiwa, ina muku salama ta addinin musulunci kamar yadda ya gabata. Karatun tauhidi daga kitabu tauhid na Sheikh Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. Tauhidi, haƙƙin Allah akan bayi, kamar da tabbata a hadithin Mu'adh ibn Jabal da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana da shi akan wannan mas'ala. Ya kira shi, ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Mu'adh, ko ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, menene haƙƙin bayi akan Allah? Mu'adh ibn Jabal ya ba da gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai. Daga cikin abin da ya gaya mai akwai haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi su bauta mai, kada su haɗa wani nai da shi a cikin abin da keɓantai, kada su haɗa shi da wani nai a cikin abin da keɓanci wani nai. To wannan tauhidi, tauhidin da annaba suka zo da shi, tauhidin da shi ne asasin husuma tsakanin annabawa da kafirai daga cikin mabiyansu, tauhidin da dan shi ne aka yi aljanna, aka yi jahannama, don shi ne aka halicci duniya, aka halicci lahira, don shi ne Allah subhanahu ta'ala ya halicci halittu ne. To wannan tauhidi za mu fara da kitabu tauhid da ake cewa a matsayin suna ga wannan littafi da takwara ne mafi shahara a yankunanmu, kitabu tauhid na Ibn Abdul Wahhab. Kitab, wannan lafazi wanda za mu yi wannan bayani saboda kawai fa'ida ta sunayen littafai, saboda abinda imanin manazarta, sunan littafi kamar yada ya ce zuwa ga abinda littafin ya kunsa. Shi nasa dole ya kasance akwai jituwa tsakanin sunan littafi da abin da ya kunsa. In ba haka ba, ana ce wannan khida'ul anawin, yaudara a wajen ba littafai sunaye. Wanda bisa ga dalili ne nika muhimmantar da fashin baki game da sunan littafi, don na san in dai bisa ga nazarin ilimi aka rubuta shi, to dole ya kasance yadiya ce zuwa ga abin da littafi ya kunsa. Kamar ƙaramar magana ce da ta ƙunshi duka abin da a cikin littafin da wannan suna da wannan lafazi yake suna, yake taki ga shi wannan littafi. Farawa da kalmar kitab, wanda wannan suna kamar da muke ji akwai harafin alkaf a ciki, akwai harafin atta, akwai harafin alba. Alif da ya zo gabanin harafin alba na ma'aunin sunan ne, amma dai waɗannan harufa guda uku bisa ga wannan tartibi, harafin alkaf ya zo farko, harafin atta ya zo na biyu, harafin alba ya zo ƙarshe, bisa ga wannan tartibi, bisa ga wannan adadi na harufa guda uku. Wannan madda tana nufin haɗawa, wanda ba mu cewa wannan kalma sai mun azata bisa ga ma'auni. In ba haka ba sai mu ce almadda, wato su haruffan da suka haɗu suka ba da kalmat bisa ga tartibin da suke a kai. Saboda larabci yana da wannan ɗabi'a ta cewa adadin haruffa da tartibinsu da nau'insu suna da wata tsayayyar matashiya da duk inda an hagan su bisa ga wannan tartibin, ko da wasu haruffa na ƙari sun shigo tsaka-tsaka, to lalle wannan Ta asali ba ta gushewa. Idan haruffa ne ba tare da mun aza su bisa ga wani ma'auni ba, sai mu ce mu wannan almadda, abinda suke nuni gare mai muke mu ce mashi alma'ana, sai mu ce mashi al'asl. Saboda wannan madda ta harafin alkaf da harafin atta da harafin alba bisa ga wannan tartibi tana da asali da ke nufin haɗawa. Shi da sanarwa ke cewa takattaba banu fulan, kamar ƙabila kaza sun haɗa kai, sun yi game ta kai. Wannan in ka diba za ka ga a cikin takattaba akwai harafin alkaf, harafin atta na farko an ƙara shi don wata ma'ana. Harafin alkaf za mu ga harafin atta, za mu ga harafin alba. Ko da wasu harufa na ƙari sun shiga tsaka-tsaka, za mu ga dai harafin alkaf shi zo farko bisa ga asalin waɗannan harufa. In ka fita batun ƙarin da aka yi na harafin atta da kuma lunka harafin atta da aka yi a tsakiya, za mu ga takattaba, za mu ga harafin alkaf shi ya zo farko a cikin asalin harufa, sannan harafin atta, sannan harafin alba. Suna nufin sun yi game ta kai. Bisa ga wannan ake ce ma bataliya alkata'ib. Shi ma muka diba za mu ga bisa ga wannan harafin alkaf da harafin atta da harafin alba. Bisa ga wannan an ka ce ma littafi alkitab, saboda haɗawa ta ga haruffa ne da jimloli ne. To wannan suna na kitab bisa ga ma'aunin fi'al, wanda yanzu sai mu ce suna ne, sai mu ce kalma ce, saboda mun bata ma'auni na fi'al, saɓanin ɗazun da haruffa ne kawai bisa ga tartibi, harafin alkaf, harafin atta, harafin alba. Ya zo da alwujuh daban-daban. Abinda manazarta ke nufi da alwujuh, kalma guda da ma'anoni daban-daban daidai inda ta zo. Kamar in ce maka annikah a cikin alƙur'ani mai girma yana da huskoki guda bakwai. Ma'ana wannan yana da ma'ana guda bakwai daidai inda lafazin ya zo. Daga ciki akwai balaga, kamar cewa Allah ta'ala wa bitalul yatama hatta idza balagun nikah, ku ta kiyaye hankalin marayu har sai sun isa aure, ma'ana har sai sun balaga. Akwai inda ya zo da ma'anar ƙulla auren kawai, kamar cewa Allah ta'ala wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf, kada ku auri abun da mahaifanku maza suka aura na mata in ba abun da ya gabata zamanin jahiliya ba. Nan ne ba ana nufin sai an sadu ba. Da zaran aka kulla aure tsakanin mata da mahaifin mutum, ko da bata tari ba ya sake ta, haramun ce aka yi shi ɗan. Mun fito ko? To ana ce mana alwujuh. To haka alkitab ya zo da alwujuh daban-daban, wanda tun daga karanta abin da marubuci ya rubuta ba da wasali ba har zuwa mi yaka nufi, duka daga abin da aka samu gare idan shi ya sharha littafi ne, ya yi fiɗa ta, ya yi fashin baki ne. In ko ba haka ba, sai urfin marubuta da urfin yare, daga nan sai kirdadu. Wanda wannan zai kai mu zuwa ga ka'ida cewa idza ihtamala al-lafzu ma'ani 'idda wa lam yarid ma yujibu, ko kuma walam yarid imtina'u al-jam' hummila 'alayha. Idza ihtamala al-lafzu ma'ani 'idda wa lam yarid imtina'u al-jam'i hummila 'alayha. Idan lafazi na ɗauka ma'ana da yawa, sannan hani daga haɗa su gaba ɗaya bai zo ba, da abinda ka'ida a ɗauki waɗannan ma'anoni a kan wannan lafazi, a ce wannan lafazi yana nufin ma'anonin gaba ɗaya, kowace tana ciki. Wannan tun daga fassara littafin Allah, fassara sunna, idan lafazi ya zo yana ɗaukar ma'ana fiye da ɗai, sannan babu hujja daga Allah da manzo cewa cikin ma'anonin nan banda wannan banda wancan, ya kasance suna haɗuwa ba tare da cin karo ba, babu hujja kuma akan toge wata. Da abinda ka'ida a yi nufin su gaba ɗai, a ɗauke su gaba ɗai. Urfin marubuta kawai suna ce ma littafi sai su ce kundi. Kitabu ya zo da ma'anar wasiƙa, kamar yadda sarauniyar ƙasar Saba ta ce, kamar yadda Allah ya kai tumuna, Qalat ya ayyuhal mala inni ulqiya ilayya kitabun karim. Tace yan majalisa, an hujuhumin wata wasiƙa gudan babba mai kima mai daraja. Kaga kitab wasiƙa. Tana yiwa marubuci ya yi nufin wasiƙa da littafi ne zuwa ga waɗanda yake nufi, tunda kowane marubuci dole ya yi tahdidin al-ta'ifa, dole ya haddada suwa yake nufi da rubutu ne, don bai yiwa ka rubuta ma duniya gaba ɗaya lokaci guda bisa ga matakin ilimi iri guda. Ƙur'ani ɗaya haka, dole marubuci ya tantance wani gungu na makaranta yake nufi da littafi ne ko da rubutu ne. Wani na matakin ilimi kaza ne da shekaru kaza, wani na matakin shekaru kaza ne, jinsi kaza, haka za ka samu. To sunan littafi alkitab yana ɗaukar wasiƙa, saƙo zuwa ga waɗanda marubuci ka nufi. Kuma alkitab ya zo da ma'anar hukunci. Jam'i shine kutub, kamar da ake cewa fiha kutubun qayyimah. A cikin waɗannan saƙonni da ya ba manzanni, ya ce akwai hukunci-hukunci bisa ga muwafaka da yadda Allah, bisa ga muwafaka da shari'a, waɗanda za a bi a cimma yadda Allah bisa ga tafarki tsayayye. Saboda kitabu tauhid yana ɗaukar hukuncin tauhidi. Haka kitab ya zo da ma'anar wajibi, wanda wannan sananne ne a wajenmu. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku. Saboda kitabu tauhid yana ɗaukar wajabcin tauhidi. Haka kitabu yana ɗaukar ilimi, kamar da ake cewa am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Shin koko a wajen su ilimin gaibi yake, fahum yaktubun, aka haka suna sani. Shi yasa Laraba suke ce mawaki alkatib. Saka kitabu tauhid yana ɗaukar ilimin tauhidi. Kuma kitabu ya zo da ma'anar kundi. Saka kitabu tauhidi yana ɗaukar kundin tauhidi. A taƙaice dai duka waɗannan ma'anoni idan muka diba, duk wanda ka shiga to yana ɗauka haka. Kitabu tauhid, hukuncin tauhidi, wajabcin tauhidi, ilimin tauhidi, kundin tauhidi, saƙo na tauhidi. Ina fatan muci wannan. Sai shi wannan lafazi na tauhidi. Tauhidi kamar da muke jin fassara daga yaren ciratuwa na Larabci zuwa yaren karɓa na Hausa, muna ji ana cewa kaɗaita Allah. Tauhidi kaɗaita Allah. Mi amma ana kaɗaitawa? Idan muka diba at-tauhid shine ifradullahi ta'ala bima ikhtassa bihi min al-uluhiyyati war rububiyyati wal asma'i was sifat. Shine kaɗaita Allah da abun da keɓance Allah na sunaye da sifofi da ayyuka da bauta. Kaɗaitawa, ifradullah, kaɗaita Allah, ka sanya shi fardan, ka sanya shi ƙwara guda a cikin waɗannan ababe. Ku dibi maganar sanyawa. Wata fassara ta kai tsaye sai a ce maka a tauhid kaɗaita Allah shine ka sanya Allah ya kasance guda. To amma daga nawa? Tun da shi ƙwara guda ne, me amma ana kaɗaita shi? Bai yiwa ka kaɗaita abu sai in cikin fiye da ɗaya yake, sai ka tsantsame shi shi kaɗai. Wannan gaskiya ne a nan, lamari ne na itiƙadi. Ana nufin ka yi itiƙadin Allah haka yake, ka ƙudurta Allah haka yake, shi kaɗai ke a cikin waɗannan ababe. Ba ana nufin shi Allah ba guda ba ne, amma ta huskar bauta an bauta ma ababe daban-daban birjit. Akwai wani littafi da ake ce ma The Essence of Buddhism. A cikin wannan littafi, a cikin muƙaddima ta ya faɗi cewa a India akwai ababen bauta sun fi miliyan 30. Kuma kaga duk abin bauta ilahun ne, sai dai Allah shine abin bauta bisa ga cancanta, wanda guda ne kawai. To idan ka ce kaɗaita Allah, ana nufin ka tsantsame duk saura, ka yi watsi da saura, ka yi itikadin shi kaɗai adda wannan haƙƙi, sannan ka yi ikirarin wannan, sannan ka yi aiki daidai wannan, Kaga ba ana nufin ka sanya Allah guda ba ne, don ko da ma guda ne. Bambanci tsakanin wahdaniyatuhu da tauhiduhu. Tauhiduhu an jingina tauhidi zuwa gare amma aikin ka ne. Wahdaniyatuhu an jingina wahdaniya zuwa gare amma siffa ce. Don tauhidi kake yi, wahdaniya kuma siffa ce. In mun taru duniya gaba ɗaya mun ka ce Allah ba guda ba ne, yana nan guda ne. Ba imanin mai sa ya kasance guda ba, siffa ce zatiya gare. Ina fatan bai ci wannan. Saboda tauhidi daga wahada ne, yuwahhidu tauhida, wahadahu ya sanya shi ya kasance guda. To amma za ka sa Allah ya kasance guda tunda kuna ma guda ne. Nan ne abun na ɗaukar itiqadi, wato ya yi itiqadin Allah guda ne a cikin ababen da tauhidi rata akan su, su ne asma'uhu ta'ala wa sifatuhu, ilahiyatuhu da kuma af'aluhu. Kenan idan aka ce tauhidi ana nufin waɗannan gaba ɗai, sai ya kasance kaɗaita Allah a cikin bauta, kaɗaita shi ne a cikin ɗaya daga cikin danguwa guda uku da suka rataye akan tauhidi. Domin duk da ba ka zama mumini da kaɗaita Allah cikin rububiyya ta, wato itiƙadin haka, amma kuma bai yiwa a yi musulunci ba tare da wannan nau'i na tauhidi ba. Saboda uku ake buƙata: kaɗaita Allah a cikin uluhiyya ta yi, kaɗaita Allah a cikin rububiyya ta yi, kaɗaita Allah a cikin asma'uhu da sifatuhu. Uku ake buƙata. Duk abun da kai ƙasa ga uku ɗin nan baka cika shari'in da ake buƙata ba, akan haka baka zama musulmi ba. Saka duk wanda ada ƙasa ga uku cikin waɗannan ababe guda uku ba musulmi ba ne. Dole uku ɗin su haɗu gaba ɗaya, saboda sharuɗa ne. Sharaɗi idan ya fi guda to dole adadin ya haɗu kafin a ce sharaɗi ya tabbata. Bisa ga wannan idan aka ce tauhidi kaɗaita Allah, masu cewa kaɗaita Allah da bauta wani nau'i ne tauhidi sun ka ambata. Tauhidi ba ana nufin kaɗaita Allah da bauta ba kawai, ana nufin kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah a cikin sunaye ne da sifofi ne, kaɗaita Allah a cikin jinsin ayyuka ne. Me amana kaɗaitawa? Ka yi itiƙadin haka, wanda idan itiƙadin ka na gaskiya ne bisa karantawan manzanni, dole maganganunka su bi haka nan, dole ayyukanka su bi haka nan. To wannan shine a gurguje game da kitabu tauhid. Kamar na ambata farko, wannan littafi an gina shi bisa ga al'abuwab da alfusul, babi babi, ƙarƙashin babi babi, sai kuma a ce fasali fasali. Wanda a babi na farko za mu ji al'inhirafu fi hayatul bashariyya wa lamhatun ta'arikhiyatun عن الكفر والإلحاد والشرك والنفاق. Za mu ji menene asalin fandara a cikin rayuwar mutuntaka. Na ba fil hayatil bashariyya ba, fi hayatil bashariyya. Nan albashariyya siffar zaman mutum mutum, saboda istiqama ta ɓangaren tauhidi a cikin wannan tsayayye ne a cikin zuciya. Wato zaman ka mutum shi asasin rububiyya Allah subhanahu ta'ala a kanka, a kanka baka musunta. Idan baka musunta kuma bai yiwa kai musun kaɗai ta Allah da bauta. Saboda nan ne fi hayatil bashariyya, a cikin rayuwar zaman mutum mutum, ba a cikin rayuwar mutuntaka ba, a cikin rayuwar zaman mutum mutum, saboda ikirari da kaɗaicin Allah a cikin rububiyya ta, a cikin halitta kaiki. Shi na tun daga Iblis har zuwa mahi zama ɗan ƙarami cikin shaiɗannu, ba wanda ya taɓa musun bisa ga gaskiya wannan rububiyya, domin ta zama hujja Allah ta duniya akan duk wanda bai kaɗaita Allah da bauta ba. Allah ne shi hida hujja ta. Akwai mai musun kaɗaicin Allah a cikin ayyuka ne? Akwai mai musun kaɗaicin Allah a cikin halitta shi? Babu. To za ka yi kuma ka yi musun kaɗaicin Allah a cikin abauta mai? Tunda wannan bauta ita ce cancanta Allah na a kaɗai, wato wannan halitta ita ce cancanta Allah na a kaɗaita shi da bauta. Da a ce da kai da shi, da a ce da wani ne da shi suka yi taho mu gama suka halitta ka, shi kai ne ba zai ce kaɗaita ne da bauta ba. Shi nasa ya jawo hankali zuwa ga waɗannan ababe wurare daban-daban, irin qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin Allah ce, shin mi kuke cewa, mi kuke gani game da waɗannan da kuke bauta wa ƙasa ga Allah? Kuna bauta masu? To aruni ma za khalaqu min al-ard, ku gwada min mi suka talita na ƙasa. Wato in akwai taho mu gama tsakanin Allah da wani Allah, to Allah ya yarda ka bauta mai da kai da shi da wancan ɗin. Saboda in ka san wani wanda ya yi taho mu gama da Allah a cikin halitta ka, to in zaka bauta ma Allah ka haɗa hadda shi. Amma abin da Allah bai da shi ba, ya ce gwada min akwai wanda ya taya ni wajen halitta ka, ka ce babu. Akwai mai taho mu gama? Babu. Sannan wajen bani haƙƙi na ka haɗa da wani na, zalunci. Ya bunayyi la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ai marin wani, kamari wani ba dai yake da kamari mahaifinka ba. Duk mari mari ne, duk zalunci zalunci ne. Amma ku diba, zalunci na girma daidai nisan tsammanin ka yi shi ga wani. Kama a ce mutum ya zalunci aboki dai, sai a ce wani shi baba ne ya zalunta, ya kuke gani? Wannan shi a ɗabi'a mutum game da zalunci. To sai an ka ce wani Allah ya zalunta, me kuke gani? Kun fahimci siffa azim, inna shirka la zulmun azim. To mahaifi ne bai halice ka ba, kan zaluntai ana ganin lalle wani ba kyauta ba, yanzu har da mahaifinka baka bari ba. To sai ka zalunci mahaliccinka, mahalicin mahaifinka, rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, sai ka zaluntai, lalle inna shirka la zulmun azim. To shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke magana. Idan akwai taho mu gama wajen halitta ka, idan akwai tanyo daga wani Allah zuwa ga Allah wajen halitta ka, to Allah ya yarda in zaka bauta mai hada da wancan, saboda adalin sarki ne. Ai bai da ka bashi haƙƙin da ba shi ɗai adda shi ba, ya ce kuma ka bashi shi kaɗai, bancin da shi da wani suka halitta ka. Ta amma Allah ce gwada min, ka ce babu. Akwai taho mu gama? Babu. Akwai tanyo? Babu. To kai na wani ne ba ni ba, a'a ni naka ne. To kuma sannan kuma ka bauta min da wani na, zalunci. Mun fahimci wannan? To babu wanda ya taɓa musun wannan. Amfanin rububiyya shimfiɗa ce ta hujja. Gobe kiyama babu hujja akan Allah. Babu wanda zai zo ma Allah ya kan hujja akan Allah ya tage Allah, babu shi. Duk wanda ya zo ba da tauhidi ba gobe Allah na da hujja akai ne. To wannan babi zai magana game da menene sanadiyar fandara a cikin rayuwar zaman mutum mutum, wanda tauhidi asasi ne, gine yake a cikin asalin halittar mutum. Shi nasa idan muka diba za mu ga ƙur'ani ya tambayi mutum tambaya biyu. Tambaya guda sai da karantawa ta gabata, tambaya guda ba karantawa ta gabata. Tambayar da karantawa ta gabata, tambayar da Allah ya ba annabi Adam ya gaya mai sunayen ababe, sai da Allah ya karanta da shi. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. كاغا وعلم آدم الأسماء كلها، يا سندش. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Kun san tambaya wajen jarabawa, duk wanda rubuta jarabawa nan cikinmu ya sani ba dole ta kare da alamar tambaya ba ƙarshe. Ana iya cewa tambaya ta biyu, ba da takaitaccen tarihi game da Najeriya. Eh? Ba wani abu ne an ka bijiro da shi zaka ce i a'a ba. Ina fahimtar wannan. Tambaya ce mai da a ɓangaren ilimi neman ma ka kawo abu shi ma tambaya ce. Saka ba dole sai an ce mi aka kaza ba, irin ta ce an kai nan niya. Da irin wannan tambaya ta fi nuna ilimi, domin ba a cewa ka tarihi Najeriya ka ce i, dole magana za ka yi. Amma don tambayar i a'a, wannan da gida kai kawai ma kana iya ansa ko ka ba da rashin, ka ba da i ko ka ba da a'a. Amma don tambayar za a cewa rubuta abun da bai kasa kalma 1000 ba game da tarihin Najeriya, sannan ka ce i, Ko ka ce a'a, kaga ba magana bace. To irin tambaya ta ilimi, 'yan uwa, ita ka fitowa da mi'a adani a cikin zukata, irin ta ce an kama annabi Adam, amma sai da Allah karanta da shi. Ta yi faɗi wajen ba da ansa, ta yi nuni zuwa ga aikin koyo. Shi na sanin ne wa allama Adam al-asma'a kullaha. A Sheikh Abubakar Muhammad ke cewa alhamahu iyaha, Allah subhanahu ta'ala ya mi ilhamin sunaye, saboda karantarwa ba ta lazumta ganewa. Shi yasa masu musun sadaki da karanta da Qur'ani a auren ma da mace akan karantar da ita Qur'ani, duk da kaga wannan ya tabbata Manzon yayi wannan, kuma babu hujja cewa wannan kiɓance ne ga wanda ya ba aure bisa ga karanta da Qur'ani. A cikin hadithin abunan Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, matar da ta zo tabba manzo Allah kanta, ya gabe da buƙata zuwa gare ta, wani sahabi ya ce ka aure min da ita in baka da buƙata da ita. Da ta kai kiki kaka ba dai abin da an ka samu, sai tambaye shi hal ma'aka shay'un min al-Qur'an? Qala na'am, indi kaza wa kaza. Qala taqra'uhu an dhahri qalbik? Qala na'am. Qala idhhab faqad zawwajtukaha bima ma'aka min al-Qur'an. To ka tafi, na auren maka da ita, ka karantar da ita abun nan da ka haddace na Qur'ani. Suka ce shi in ya mata bita ko bata iya ba, shi sadaki ya haifa yu. Duk malaman da ake biya a makaranta saboda sun karanta, ana biyan su ne saboda an iya ko saboda sun karanta? Inda ana biyan su ne saboda sun iya, kaga bai kamata a ce an ji jarabawa ne ya faɗi ba. To shi yasa wa'allama Adam al-asma'a kullaha, ay alhamahu iyaha, sai Allah ya mai ilhamin su kawai sai ji ya iya. To kun ga in kuka diba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashi an bi'hum bi asma'ihim, ba su labari game da sunaye. Wannan tambaya ta ilimi ta zo ne bayan karantawa. Ina fatan mu ci wannan. Ga ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya magana cewa wa'allama Adam al-asma'a kullaha, saboda waɗannan sunayen sanin su ba fidira ba ne. Amma da aka zo game da abin da fidira ne cikin gina halitta kai ki, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ka tuna lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya hitar da zuri'a annabi Adam daga tsatsonsu. Kamar da Ibn Kasir fasara wannan aya cewa yukhbiru ta'ala annahu istakhraja min aslabi bani Adam dhurriyyatahu. Allah na ba da labari cewa ya fitar da zuri'ar ɗiyan Adam daga tsatsonsu, wa ashhadahum ala anfusihim, ya kafa su shaidu akan kawunansu, ba ashhadahum li anfusihim ba. Don ku gano rububiyya hujja ce ta Allah ta duniya. Ba wani zai je gobe ya ce ma Allah ban san akwai ka ba, ban san kai kaɗai kake ba, ban san ka cancanci bauta ba. Ba wani zai ce ma Allah haka. Wa ashhadahum ala anfusihim, kun ga shahidtu lah, na ba da kyakkyawan shaidu game da shi, amma shahidtu alaihi, na ba da mugun shaidu akai ne, an tage shi bai da gaskiya. Wa ashhadahum ala anfusihim, ya kafa su shaidu akan tage kawunan su. Alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne ubangijinku ba? Shin jama'a, akwai inda Allah ba mu labarin cewa ya karantar da mu shine ubangijinmu? Akwai inda ba da labarin haka? Hitar da mu ya daga tsatson uwayenmu, yana hitar da mu sai ce ba ni ne ubangijinku ba? Allah na nuna muna daga halitta mu ya samu hujja a kanmu, mu ma muna da hujja, ba sai an karantar da mu ba, lalle tabbas shine ubangijinmu. Qalu bala, suka ce Allah sai ka tambaya, ga ta sarai, ai bala bal ne da la bal la, ina har sai an ce haka, har ma sai an tambaya, ga ta sarai. Sai Allah ce shahidina. Nan ne fassara na farko. To kun faɗi mun jiya, saboda haka shikenan mun kama. Abu na biyu, su sun ka ce hakan, qalu bala shahidna, sai suka ce Allah har sai ka ce hakan, har sai ka tambaya, ga ta sarai, ga ya mu ga ya karara, shahidna. Sai Allah ce ito abu ne sa an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Eh, gudun da kai gobe kiyama ku ce ai ku gaba ɗaya kun shafa daga wannan, ba kuma san ai ba. Ku dibi wannan. Saboda samuwarka Ɗauke take da hujjojin Allah akan rububiyya ta. Idan rububiyya ta kafu, to yanzu ba mai hujja akan bai kaɗaita Allah da bauta ba. Shi na sa wannan tauhidi ba koyo shi akai ba, ba karanto shi akai ba, ba annaba ka karanta da shi ba, asalin halittar ka shi a hujja akai ne, rububiyya ba. Daga nan ka da Allah a matsayin ar-rabbu, to ba dole ka zama al-abdu ba. To sai kai da shi ne ar-rabbu, ka ki zama al-abd, me hujja ka? To menene asalin fanɗarewa a cikin rayuwar mutuntaka? Walamhatun ta'arikhiyatun anil kufri wal ilhad wash shirki wan nifaq, da kuma takaitaccen tarihi game da kafirci da ilhadi, kamar irin musun samuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko musun sunaye, ko musun sifofi ne, ko ɓata sunayen Allah da sifofin Allah daga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi da su, da shirka da Allah da kuma munafunci. Wa'annan su ne abubuwan da za mu karanta a ƙarƙashin wannan babi. Kowanne daga cikin waɗannan ababe a matsayin fasali yake ƙarƙashin wannan babi. Shi na sa ƙarƙashin wannan babi za mu ga akwai al-fasl al-awwal, al-inhirafu fi hayatil bashariyya, asalin fanɗara a cikin rayuwar mutuntaka, a cikin zaman mutum mutum, ya an kai bancin fidira wani yanki ne nashi, wani tashi na kafirci ma Allah. Ku ba ta da Iblis bayan ya yi shaɗan da ya yi, amma sai ya ce qala rabbi, sai ce ubangiji na. Waye ka cewa ubangiji ne? Iblis wani ka ce ma Allah ubangiji na. To wani shaidan ne ya yi shaidan zama shaidan da zai yi musu wannan tauhidi ya kasance gaskiya ne? الفصل الثاني الشرك تعريفه وأنواعه. شركة، me ake ce ma shirka? Nau'ukan shirka. الفصل الثالث الكفر تعريفه وأنواعه. Kafirci, me ake ce ma kafirci? Mene nau'ukan kafirci? الفصل الرابع النفاق تعريفه وأنواعه. Munafunci, me ake ce munafunci? Mene nau'ukan munafunci? الفصل الخامس بيان حقيقة كل من الجاهلية والفسق والضلال والردة. Bayanin kowane ɗaya daga cikin waɗannan ababe. Me aka ce ma jahiliya? Mi ake ce ma fasikanci? Mi ake ce ma ɓata? Da kuma ar-riddatu aqsamuha wa ahkamuha. Kuma muna cewa ar-riddati, wato bayanu haqiqati kullin min al-jahiliyyati, al-fisqi, ad-dalali, ar-riddati, aqsamiha wa ahkamiha, da ridda kashe-kashenta da kuma hukunce-hukuncenta. Wa'annan fasali biyar kenan ƙarƙashin wannan babi. Wanda game da al-inhirafu fi hayatil bashariyya, khalaqa Allahu al-khalqa li'ibadatihi. Allah ya halicci halittu don su tabauta mai mutuwa. Allah ya halicci halittu don bauta mashi, ba kuma halitta da ba ta bauta. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Subhanallah, Allah ke cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ce har in akwai wani abu ko menene shi, idan ba tasbihi ya kai da gode ma Allah ba, sai in bai yi shi ba. In tana nan bisa ga asalinta na sharaɗi, korewa fahimtar ta an kai daga in, ba ita ta kore ba. Har in akwai wani abu, kawai Allah ta'ala wa in minkum illa wariduha, har in akwai wani daga cikin ku in ba sai ya gangara jahannama ba, sai dai in bai yi shi ba. Sai wasu na cewa ai babu wani ɗaya daga cikin ku face sai ya gangara. To wannan abun da aka fahimta ne daga in ɗin, ba wai ana nufin shi ne haƙiƙanin ma'anarta ba. Ku dibi ƙarfin korewa ana ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu don ibada. Ma'anar wannan, akwai waɗanda za su yi ta yin ibada, akwai abin da an ka halitta don ibada. Kamar misali abincinka da abun shanka, nan ne bisa ga wannan duniya ta ashahada. Kai Allah ya ka bauta mai, yayi abinci don kai, ka ci ka bauta ma Allah. Kaga Allah subhanahu wataala yayi ka yayi abinci lil ibada, illa dai kai li ta'budallah, shi kuma abincin lil ibada.
Kai ka bauta ma Allah, shi kuma abincin don bauta. Ba dole shi sai ya bauta ma Allah ba, ko ci kai ka bauta ma Allah to shi kenan. Amma kuma a can ga duniyar gaibi kuma duk suna bauta ma Allah. Ku dubi hadisi ingantacce, sahabbai suka ce kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal. Mun kasance muna jin tasbihin abinci ga ana ci ne yana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa hayya lahum ma yu'inuhum 'alayha min rizqihi. Qala Allah ta'ala wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma Allah tanadan masu abunda zai taimaka musu akan wannan bauta daga arziki ne shi Allah subhanahu ta'ala. Allah ya ce kuma ban kage aljani da mutum ba sai don su ta bauta ne. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba ni nufin in dai da gare su ne to ba ni nufin wani arziki, kuma ba ni nufin su kama ci da ni. Saboda duk mai son girma ga mutum sai sun raba kwano abinci da shi, ba kuwa so su da mutum kai girma. Shi yasa idan manya da ƙanana ana cin abinci sai a ce manya ku ci girma mana, wato su bar ragin ƙarshe yaran su ci. To in ya ga ya ci kai baka ci ba sai kai girma, amma duk ya ci ka ci daidai kuke, balle ka ci bai ci ba. Shi ya matsalar shugabancin mu a yau. In dai girma aka nema daga na ƙasa to sai an kai matsayin da za su ci baka ci ba, amma duk kai waso su da su to duk ne. Kadiba yadda Allah subhanahu wataala shi ya halicci mutane, ya halicci aljannu, amma ji abin da ka ce ba ni nufin wani arziki da gare su ko ba ni son su kama ci da ni, wato sai dai ni in ba su ne, ba dai an shi nasu ba, ni nake da nasu. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ai tabbas Allah shine ar-razzaqu, shine mai azurtawa, shine mai tsananin ƙarfi. To mi ya kai da nasu? Rauni gare balle ya ci abinci, rauni gare balle ya buƙata. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da wannan cewa wannan shine manufa ta yi. Ka kenan ba don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi duniyar lahira ba, shine mahi kammala bayan Allah a bisa bayan ƙasa. Tauhidin nan da Allah subhanahu ta'ala ya kallafa ma bayi ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa zama gaba gaba a cikin tabbatar da shi. Ya ce inna a'lamakum billahi wa atqakum ana, wallahi mafi sanin ku ga Allah, mafi tsoron ku ga Allah ce ni. Shi a jagoran waɗanda an kai don tauhidin. Saka tauhidi duniya da lahira an yi ta, an yi su ne don tauhidi, don aka Allah da bauta. Annaba su a jagori ciki. Saka bacewa don wani ba annabi aka yi duniya aka yi lahira, annabawan su a jagororin waɗanda an ka halitta don tauhidi din. Shi yasa in ka diba sun hika shi. To fahimci wannan. Wan nafsu bi fitratiha idza turikat kanat muqiratan lillahi bil ilahiyya. Rayuwa bisa ga fidirarta idan aka batta ba a gurɓace ta ba, rayuwa bisa ga fidirarta idan aka batta ba a gurɓace ta ba, za ta yi kirari wa Allah da kaɗaici a cikin haƙƙin bauta. Idan aka batta ba a gurɓace ta ba. Mun san hadithin Abu Hurairah da manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace duk wani abun haihuwa aka haife shi ne akan fidira, wato akan musulunci. Mahaifa ne guda biyu, wannan an rinjayar da su ne, ana nufin waɗanda ya tashi ƙarƙashin tarbiyyar su ne. Daɗa mahaifa ne ba mahaifan ba ne, amma sai an ka ambaci mahaifa saboda su asali cikin wannan lamari. Ya ce su ne kamar da shi ba nasari ko ba Yahudi ko ba majushi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau ku dibi wannan magana da kyau, cewa kowane abun haihuwa akan haife shi ne bisa ga fidira, ta yadda in aka ƙyale shi ba a ɓata mai fidira ba, idan ya tashi zai yi ma Allah ikirari da kadaici da bauta. Kaga nan ba ma ana magana ikirari akwai Allah ba, ikirari wa Allah da haƙƙin, wato kadaici a cikin haƙƙin bauta. A yau malaman psychology Suna tunani game da addini. Shin kowane yaro ana haihuwa ta yi da ruhin addini, ko al'umma ka ƙaga mutane addinai su bi? Haka masana na ɓangaren zamantakewa irin sociologist suna ganin shin addini wani abu ne gini a cikin zukata, ko a'a kawai mutum ya tashi ne ga al'ummar da ya tashi cikinsu ya ga suna addini shi ma sai bi sau. Ya za mu yi mu zo da ansa game da wannan? Mu musulmai mun yadda da wannan daga bayanin Qur'ani da Sunna. Amma koyaushe idan kuka duba da sunan kimiyya, da sunan hanyar bincike da nazari ta zamani, da sunan wayewa kai, akwai wanda suke su 'yan sai na gani ne, su ba bayanin Allah da manzo ya gamsar da su ba, su suke so gani a ƙasa ina hujja. Akwai wani gwaji da aka yi don a tabbatar da idan yara bisa ga addini aka haifa su. Hasali akwai wani malamin psychology ana ce mashi Justin Barrett. Shekara ta 2012 ya rubuta littafi ya sami suna The Born Believers, haifafin masu imani. Born Believers, haifafin masu imani. A cikin wannan littafi ya tabbatar da cewa yare bisa ga ɗabi'arsu suna tashi bisa ga imani da cewa lalle duniya bisa tsari take kuma ƙarƙashin gudanarwa take, sannan kuma akwai wani da shi yasa wannan tsarin kuma sannan shi ka gudanar da ita. Ya ce bayan sun kai shekara 7 ne a cikin al'ummar da suke ciki, lokacin suka fara samun wani discrimination game da wannan tunani daidai kage irin addinin suka isko uwayensu akai ne. Sannan ku diba wannan abu da ya gano, sannan ka dibi hadithin muru auladakum bis salah li 7 sinin. Mun taɓa bayani cewa lokacin da yaro kai shekara 7 lokacin zai fara fahimtar umarni, ya fara fahimtar asalin ruhin yare. Amma don kalmomi da ma'anoninsu tun gaba ne ya iya magana yana iya fahimtar wannan. Ko da kajin yaro ya fara mama baba ya jima da iya haka nan, baki ne abai buɗe faɗi ba. Amma lokacin da yaro zai fara fahimtar inuwan ma'anoni a faɗin magana bayan ya fahimci ma'ana, to shekara 7 ba abin wasa ba ne. Sai ce ku umurci ka gabanin shekara 7 yi za ku yi su gani, kuna tarewa da su a inda masallatan ku makarantun ku suna koyo suna gasa. Amma shi zaka fara magana da shi zai fahimce ka shekara 7. Yace ku umurce su da sallah da shekara 7. To shine Justin Barrett ke cewa kowane yaro ana haihuwa ta bisa ga wannan asasi cewa lalle yana jin duniya bisa wani tsari take, sannan kuma akwai wani wanda ke gudanar da wannan tsarin. Ya ce amma bayan sun kai shekara 7 za su fara samun mabambantan tunani game da abun da suka al'ummominsu a kai ne. In yaro ne a gidansu, in yaro ne a unguwarsu, a society ɗin da yake ciki, daidai abun da suke a kai ne sai su mai da shi haka nan. To dibi wannan, duk da mulhidai suna ƙoƙarin su ƙalubalanci wannan da soki burutsu, wanda mun yarda da wannan tun gabanin Justin Barrett ya yi wannan bincike da yi, saboda musallan ya faɗa mana. Ta amma ka diba sai mansala ce fa abawahu yuhawidani, sai dai uwaye ne ko kuma su bashi tarbiyya. Kaga nan ne magana ce ta tarbiyya, wato inda ya tashi ƙarƙashin waɗanda ya tashi a cikin su, su za su sa zan bai hude ko ba nasare ko ba majushi. Ka kamar yadda wannan bincike ya tabbatar cewa bancin an haifi yaro bisa ga ruhin imani da tunanin lalle tabbas akwai Allah, to zuwa shekara 7 ne zai fara tunanin wasu ababe daidai da al'umma ta suke. Kaga wanda ma dan sai na gani ne, to ga yanan ka gani. Sannan idan ka dibi hadithin Iyad ibn Himar, a cikin wannan hadisi al-Qudusi, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, Allah ya ce, inni khalaqtu ibadi kull abuna hunafa'a kullahum, ni na halicci bayina gaba ɗaya ɗinsu nesa daga bautar wani Allah. Idan aka ce ahnafa rajul, ana nufin i'tazala ibadat al-asnam, ana nufin yayi nesa nesa da bautar gumaka. Kaga hunafa ana nufin nesa daga bautar wani Allah. Thumma atatuhum shayatin fajtalathum, daga nan sai shaytanu suka zo suka kamface su. Wa harramu alaihim ma ahlaltu lahum wa amaratuhum, kaga wa ahallat lahum Abunan wa harramat alaihim ma halaltuhu lahum, suka haramta musu abinda na halasta musu, wa amaratuhum an yushrikuni ma lam unzil bihi sultana, suka kama umurta su yi shirka da ni ga abunda babu wata hujja da sauka cewa ai shirka da ni, wato babu hujja akan haka. Idan ka dibi wannan hadisi za ka ƙara tabbatar da cewa lalle dukkan al'ummomi asali gare su musulunci, suna jin samuwa ga Allah a ƙure zuciyarsu, suna jin cewa lalle duniya bisa wani tsari take, kuma sannan akwai wanda ya sa wannan tsarin, kuma shi wannan tsarin bai tasiri gare. Haka idan muka dibi wani littafi da Muhammad Jalal Abbas, wanda ya taɓa riƙa tsangayar a abunan geography a jami'a Ibadan da jimawa, ya rubuta littafi ne Almadul Islami fi Afiriqiyya. A Kano ya rubuta littafi tun shekara ta 1975, aka buga littafin shekara ta 1988, abunan da 78. A cikin littafi ya yi bayanin cewa addinan da aka isko Afirka akwai al'adiyan al-tabi'iyya, akwai al'adiyan al-insaniyya, akwai al'adiyan al-tabi'iyyatul insaniyya. Akwai addinai na bauta ma ababe irin rana, wata, duwatsu, gulabe, itace. Akwai addinan bauta mutane. Amma sai ya ce gaba ɗaya waɗannan addinan gaba ɗaya da aka isko Afirka, ya ce su yi tarihi akan wani abu guda. Ya ce kanat shu'ubu ta'taqidu fi wujudi ilahin ko kuma ka'inin alawi yattakhidhu inda shu'ubi asma'an adida. Yace dukkan ash-shu'ub na Afirka sun yi imani cewa akwai wani samamme da as-sama, illa dai kowace al'umma tana kira ne da sunanta da sunanta da sunan ta bashi, na a ce kaza, can a ce mai kaza, can a ce mai kaza, amma duka sun imani da yana sama. Yattakhidhu inda shu'ub asma'an adida, asma' adida, illa a wajen al'ummomi yana ansa sunaye daban-daban, wannan kaza, wannan kaza. Walahu awsafun kathira, yace kuma sannan yana da sifofi masu yawa. Shi wannan abun da suka yi imani na sama yana da sifofi da masu yawa. Yace dukkan su sifofi ne da Allah ya siffanta kai ne da su a cikin Qur'ani da waƙoƙinsu da kanuna ya wannan da as-sama tare da ambato ne da sifofi daidai da Allah subhanahu wa ta'ala siffanta kai. Kaga in ka diba zaka fahimci ma'anat da malaka sun yi magana game da ita anan ne, cewa ita rayuwa bisa ga fidirarta idan aka batta za ta tashi tana mai ikirari da kadaicin Allah a cikin haƙƙin bauta. To amma kadiba daga halitta mu Allah tambayi mu alastu bi rabbikum, muka ce bala. Kaga wannan hujja ce. Sannan kadiba kullu mauludin yuladu ala fitra, kaga wannan hujja ce. To amma sai malam cigaba da cewa wan nafsu fitratiha idha turikat kanat muqiratan lillahi bil ilahiyya muhibbatan lillah ta'buduhu la tushriku bihi shay'a. Kuma za ta tashi tana mai son Allah subhanahu wa ta'ala, tana mai bauta mai, ba ta shirka da shi. Walakin yufsiduha wa yanharifu biha an dhalik ma yuzayyinu laha shayatin al-insi wal jinn bima yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Amma abunda shaidanun mutane da shaidanun aljanu kai ma junansu wahayi da shi, suna ƙawata ma junansu shi na ƙareci-ƙareci, shi ka ɓata fiɗiran mutum. Kawai misali a yau kuna gani har a Najeriya kuna an samu kwarori, kaji an ce ga wani can ya bayyana na muson Allah, ga wani can ya bayyana. Ai mun ji wannan ko? Me ya faru? Ya kamata mu fahimci muhimmancin addinin musulunci tsayuwa a kai ne a cikin turmuje tattalin arzikin ƙasashen kafirai. Ku ba tsari na jari hujja, capitalism, a kan ya dogara a cikin wannan tsari wanda abun suka wanda bai da wata hanyar shigowa da kuɗi, amma karuwa ma tana da muhimmanci a cikin wannan tsari saboda tana ba da kuɗin shiga. Mun fahimci ko? Ko biza ka yi kawai magana ce ta bauta ma riba, a dai samu kuɗin shiga. Saboda bisa ga wannan tsari, in dai akwai yadda za ka yi ka samu kuɗin shiga, Kana taimaka ma tattalin arziki ne. To sai ku riba menene tushen arzikinsu? Rashin arziki da ɗiba arziki, sai da giya, gidajen caca, gidajen karuwa, riba da sauransu. Me kuka tsammani idan musulunci ba mai duniya? Akwai maganar riba? Ai za a ci riba saboda za a kira ta ba da sunanta ba. Wani kuma ya fake ga lalura ƙarya ya ce ai lalura ta kama shi, amma dai ba za a ci ta kamar da suka cinta a matsayin ita a ginshiƙin tattalin arziki ba. Me kuke tsammani da za a ce musulunci ma mai duniya? Ina musulun gidajen karuwai, ina zancen wato tattalin arziki ya dogara akan giya da gidajen caca, kasino da sauransu. Akan haka suka sari sandan ta kowace hanya kada musulunci ya kai labari. Suka yi amfani da kafafen sadarwa da kafafen watsa labarai su bayyana da musulunci bisa ga muhimmin sifa, ba don ba su san gaskiya ba ne, sai don duniya suka bauta ma ita ɗai, da cewa musulunci barazana ce akan tattalin arzikinsu. Ana nan kamar da har bayani wancan satin game da ya an kai juyin juya hali zuwa akan addini a ƙasashen Turai tun daga lokacin aka ce ma the Age of Enlightenment a shekara ta wato 1900 abu na koko in ce shekara ta 1600 da wani abu, shekara ta 1900 da wani abu. Ya aka yi juyin juya hali akan addini? Shi ne abu da ke faruwa a wannan lokaci. Me ke faruwa a wannan lokaci? Wato damfara da suna addini. Shi na sa mutanen da kalaɓewa ga addini suna damfarar mutane, suna cuta ma addini, cutar da jahilan addini ba za su yi ma addini wannan cutar ba. Kun ga da aka bautar da mutane ana ansar dukiyar mutane da suna addini, tun lokacin da mutum ya gano ƙarya ce kawai wayo an ka hishi, wallahi ina gaya muku ba wai ya shiru zai ba, har shi sai ya koma shi ma bari. Saboda coci-coci ne suka kuma suna bautar da mutane, suka shige cikin komai tattalin arziki. Abun ya bayyana cewa masu wayo ne kenan kai waɗanda ba su da wayo wayo da suna addini. Kamar yadda wani ya bayyana nan ne yana cewa manzo sallallahu ya ce a cikin mahalki ya ce a sami roba roba. Haka kawai fasto zai hito da sahi ya ce ya yi mulki Yesu Almasihu ya ce a yi mai kaza. Nan kwanakin ba a nan Najeriya an hakaito cewa wani fasto ya ce ya yi mulkin Yesu Almasihu ya ce ya zanki saduwa da mata. A shekara ta 1685 zuwa shekara ta 1685, farkon shekara ta 1685, the Age of Enlightenment, da suka tashi bore akan addini mi sun kai sai suka ɗauka duk addinan duniya haka suke yaudara ce. Wannan shi yasa suka zo da tsarinsu ba dai bisa ga camfi ba da mahalki da komi, suka ce to in akwai abu mu gaishi. Daga nan aka fara magana game da scientific methodology, magana ce ta bincike. In ka ce akwai abu to gwada muna shi. An kai ɗakunan gwaje-gwaje, in ka ce akwai abu to mu je gwada muna. In ka ce Yesu Almasihu ya ce ko ka ce ma akwai Allah ko mala'iku ko mi, su magana guda ce kawai. In dai baka tabbatar da akwai abu a ɗakin gwaje-gwaje ta hanyar bincike kimiyya, to masu ɗan sauƙi suka ce to mun jingine shi, ba mu cewa i ba mu cewa a'a. Mahaukatan ka cewa babu shi. Shi yasa idan mun ka diba masu musun samuwa ga Allah a yau, wannan shine abin da asasin su. Akwai binciken da ka nuna cewa a wannan lokaci a yau a yanzu akwai kimanin mutum miliyan 450 zuwa 750, mutum miliyan 750 da ka musun samuwa ga Allah. Sannan bincike ya nuna duk shekara ana samun ƙari a cikin masu musun samuwa ga Allah kamar kashi 1% na alƙalumman mutanen duniya. To kadiba mine ne? A China kawai akwai kimanin mutum miliyan 200 da ka musun samuwa ga Allah. Kuma ka san wannan ƙarya cewa ba shaidani irin shaidan, amma cewa Ubangiji na jinkirta min in shaidan zai da Allah Allah ne, ƙarya haka don kai ɗan shaidan ne, don kuma shaidan ka magana ce ta ƙarya. Addini ne aka so a faɗa da shi saboda jari hujja, domin ga jari hujja abun bauta shine riba. In dai ka sai da riba za ta shigo, to duk abin za kai kai riba ta shigo. Akwai maimayin ƙasashe waɗanda suka shige gaba gaba wajen musu samuwa ga Allah, kuma suna jiwa ƙasashe wasu ƙasashe da cewa ai ku diba duk ƙasashen da ba su shiga ba, in kuka diba ƙasashen musulmi ne.
Sai suna jingina ci baya zuwa ga musulunci. Akwai manyan ƙasashe guda biyar da suka shige gaba a cikin musu samuwa ga Allah, kamar irin Japan na cikinsu, Sweden na cikinsu, Norway na cikinsu, suna cikin gaba-gaba, da Denmark suna cikin waɗanda aka gaba-gaba a cikin musun samuwa ga Allah. Shin tana yiwuwa a ce mutum zai yi musun samuwa ga Allah alhali shi hujja ce daga cikin hujjojin samuwa Allah? Kun ga wannan shi ne abin da Malik ke nufi a nan da cewa fitira in ba a lalata ta ba, ya ce amma kuma sai aka lalata ta, shedanu suka lalata ta na mutane da aljanu, saboda abin suke ma junansu wahayi da shi na ƙarya. Kamar misali assasa ilimi bisa ga waɗannan dokoki na binciken kimiyya, kamar da muka yi bayani wancan satin cewa in akwai abu to mu gan shi, ko mu shaƙa, ko mu taɓa, ko mu ɗanɗana, ko mu ji sauti ne. Kuma sai a zo a ce maka in dai ba a tabbatar da abu ta wannan huskar to kenan babu shi. Jama'a, idan mutane suka tashi bisa ga wannan, dole su kafirce ma gaibi, su kafirce ma samuwa ga Allah, su kafirce ma samuwa ga mala'iku, su kafirce ma samuwa ga aljanna, samuwa ga jahannama. Duk abun da an na gaibi za su mai da shi camfi, sai su mai da ai addini ma imani ne. Sai suka zo da ka'ida cewa ai bai yiwa ka yi imani da abu kuma ka san shi, ai kana imani da abun da baka sani ba ne. To saboda lokaci ya yawa, bari mu rufe da wannan. Eh? Ko bai ba? Ok, lokaci bai ba? To bari mu da wannan. Bari mu tsaya bisa ga wannan abin sakin layi cewa shedanu ne suka zo suka ɓata fidira, shirka shige aka yi da ita. Shine Allah ke cewa fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha. Ka tsayi bisa ga tauhidi, fitrar Allah ce da kage mutane akai. To wannan shine ƙarshen wannan sakin layin. Malamin magana game da Allah subhanahu wataala ya halicci mutum da aljanna sun bauta ma Allah, su kada ta Allah da bauta. Yayi magana game da fidira cewa idan an ka ƙyale mutane bisa ga fidira su, za su tashi suna masu ikirari da samuwa ga Allah subhanahu wataala da kadaici ne a cikin abota, da cewa shedannu suka zo suka bata fidira, shirka shigowa an kai da ita. Sannan mun ji cewa duk shekara ana samun ƙari kamar kashi 1 bisa 100, abin da kashi 1 cikin 100 masu musu samuwa ga Allah, kuma wannan ƙarya ce, bata fidira ne an kai. Sannan mun je yadda asalin abu ya kasance daga juyin juya hali akan addinai, saboda yaudara ta bayyana, sai an ka ɗauka duk addinai haka suke. Shine sa da zarar yanzu kafiri ya san musulunci sai ya gano ya kura lissafi kawai, sai ya dawo, sai ga ya bi, saboda bai san haka addini yake ba. Da zarar ya samu ya kai ga hakikanin musulunci zai fahimci to duk an sai dai kalima akwai ta nan ciki. Wannan ka'ida ta cewa a aza komi bisa ga lamarin kimiyya, da cewa hanyar kimiyya ta tabbatarwa ita ce hanya mafi girma, ita ce hanyar da ka ba da ilimi, ƙarya ne. Babu hanya ta tabbatarwa irin hanyar da Allah ba bayi su tabbatar da samuwa ta yi. Sannan in dai har bai yiwuwa ka san abu sannan ka yi imani da shi, wai imani kawai ka yarda ne ba hujja, to ko kimiyya imani ce. Akwai dubun dubata ababe a cikin ilimin kimiyya an yarda da akwai su ne saboda sanin, saboda ganin tasirin su da aka yi. Ababe da yawa tasirin su an ha gani an ka ce akwai su, ba don an gansu ba. Allah ya ba mu wannan hanya cewa tunda kuna yarda da akwai abu ko da ba ku gan shi ba, idan kuka ga tasiri ne, to ta wannan hanya ku sani ga rana nan, ga wata nan, ga sammai nan, ga ƙasai nan, ga gulabe nan. Yau jama'a duniya nan wa an bisa ƙa'ida cewa bai yadda da abu sai ya gan shi, wa zai da hankali gare? Kowa tambaye ka ne a nan ne. Idan ka kasa ilimin ka kashi 100, kashi nawa cikin 100 gogayya ka yi da shi, ka gani, ka taɓa, ka ji, ka shaƙa, ka ɗanɗana? Kashi nawa? Saura duya suke. To ku bari ku ji yadda hujja Allah take. Duk cikin halittun Allah ba ɗan gardama irin mutum. Allah bai ɗan gardama irin mutum ba. Duk cikin halittun Allah ba ɗan gardama iri ɗaya. To abin da amma ga ɗan gardama, ka sanya shi shi a hujja idan ya so ta so da gardama ta. Magana guda ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana hanyoyin ilimi guda biyu. Na ɗaya, ka yi gogayya gaban ka an ka yi. Abu na biyu, ka samu abun daga majiya mai tushe. Ko dai gaban ka an ka yi, ko kuma majiya mai tushe ta baka labari.
Wanda ka cewa in bai gani ba bai yadda ba, sai Allah ya sa ba wanda san lokacin da an ka haifai, ko ba wanda san suwa sun ka haifai, labari an ka bashi. Ya kuma gani tashi kai ka ganka ga hannun wasu su biyu, namiji da mace, ka ji kila wani da aka haihu gabanka yana cewa mama, baba, ka bi layi ne. Shi an ka gano su ne mahaifanka? Sai wai saboda skepticism sai tura suka zo da ai ga DNA test, ga paternity test. To bari mu gani, ai in dai ka ce baka yarda da awon Allah ba, duk sauran awon kirdado ne. Idan muka diba DNA test da ake yi, akwai possibility na kure kashi 25 cikin 100. To ko ka sani ko kun hada cikin kashi 25 din? Ba ce a ji a gudu ba? To sai ka ji an gudu, sai ka ce lalle wannan jinin wannan ne, amma akwai ya kure a cikin kashi 25 cikin 100. To ka sani ko kun hada nan ciki? Sannan diba da kyau gani inda za ka gano an tashi daga fidira ne. Mutumin da ka gudu da mota ta yi kilomita 120 cikin awa, me yasa ya saki jiki ne wannan gudu? Ya yi imani da burki zai ci iya taka. Sani ya yi ko imani ya yi? Wanda ka cewa imani shi ne ka yadda ba hujja, ba gaskiya ba ne. Abin da sa ya yadda duk takin da ya ba ci ya yi, ya taka so ɗaya ya ci, ya taka so biyu ya ci, ya taka so uku ya ci, ya kai hai sake jiki ne taki ma na gaba ci zai yi, ba shi yasa yadda ba, bai da hujja jama'a. Maimacin bayan a hujja ta ashe masu cewa imani yadda ba hujja ba su abu daga cikin imani ba. Kai yanzu duk abin da mutum zai aza rayuwa ta a kai nai, kana gudu kilomita 120 cikin awa, dogaronka guda shine in taka burki shi zai yi, amma sai kuna sai ka cewa ne tsakaninka da Allah in ka taka sai ya ci. Nan za ka gano ashe imani kila ma daga zai fara takawa ya ji bare ya ci. Ka gani? Amma ya yadda. Jama'a babu hanya in ba hanyar manzanni ba. Imani wallahi bisa gare shi muke gaba ɗaya. Shi na sa Allah ya ba mu wannan hanya duk mai da shi. Ba shi ɗaya ya ce ka da shi ta wannan hanyar ba, kai kan kara yau ka bisa ga wanga asasin take. Imani ba? Duk akan imani muke, duk ɗaya imani ne mu. Shi yasa ka diba musulunci bai yadda an san ka aure wancan ta haihu ɗan ɗa kuma ka zo ka kore shi ba haka kawai ka ce ai ba naka bane. In ba naka bane rantsuwa bai za ka yi Allah ya ɗebe ma albarka in naka ne ka ce ba naka bane. To yanzu kai tsakaninka da Allah kai kana yadda kun sani ba duk kirda don mutum da jayayya ta yi da an bijiro da shi ga Allah an ka ci tuwa ne, to wanda ya ka riƙe abin ga haka yake, in ba haka ba ke Allah ya tsine ma sai ka ce haka kawai, haka kawai, ka gani ko? To jama'a wannan kirin jijiya ce samuwa ga Allah, yadda da wannan ƙuriya cikin zuciya yake. Duk wanda tashi yana jin wannan cikin zuciya ta, ba wanda ya tashi cikin zuciya ta kawai sai ji kawai ba Allah. Saka duk wanda ka je yana musun wannan kafirci ne aka zo da shi, magana ce tattalin arziki, kada musulunci ya yadu domin hanyoyin haramu su ci gaba da zama hanyoyin samar da kuɗin shiga, shine kawai. Amma zancen musun Allah wannan ƙarya ne. Fir'aun duk da ɗagawa ta Allah ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ce suka yi ƙirin jijiya. Aljuhud shine ƙin gaskiya bayan ga ta sarai. Amma kuma Allah ce zukatansu sun san ayoyin mu yaqini ne, illa sun ƙi imani ne don ɗaya zalunci da neman girma bisa bayan ƙasa. To abin da zan ce a nan niya, duk wanda ka son ya sa yaro ne kimiyya, ya yi karatun kimiyya, wanda wannan shine tsarinta. Duk malamin kimiyya da haga ya imani da Allah ba ta fuska yana malamin kimiyya imani da shi ba. Ina tabbatar muku da wannan. Duk malamin kimiyya da ya imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta fuska yana malamin kimiyya ya imani da wannan ba.
Don asasin kimiyyar ilhadi ne, tsagaro ne. Asasi ne musun gaibi kwata-kwata. In akwai abu, mu je ɗakin gwaje-gwaje ka gwada mana shi. To ya za a yi ka bari yaron ka ya faɗa cikin wannan lamari bai da asasin addini, bai da asasin aƙida ƙwarai? Ya kamata mu yi tsaye yara su je makaranta, su san Allah, su san manzan Allah, su san addinin musulunci bisa ga hujja. In ba haka ba, layi guda na ilimin ya sa yaron ka zama kafiri. Yanzu ba ɗaya musulmi ba sai an ce ai wance ya je Rasha ya dawo mulhidi, wance ya je kaza ya dawo bai sallah, wance ba shi ba ne. Irin waɗanda suka bayyana suna musu samuwa ga Allah subhanahu wataala, wani ma sai ga ya samu suna shi dan jahannama ne, wato saboda mare ni wai yana ganin ma ƙarya ma ce, to shi a kira shi dan jahannama, kuma dan musulmi ne, mahaifiya ta musulma ce. Ya an kai ya koma wannan hanyar wahayin shedannun mutane da shedannun aljanna. To ya za a yi ka saki yaron ka ga irin wannan mugunya hanya, bai da garkuwa ta addini? To saka kun gani fidira dai haka take, amma ku diba yadda muhalli ka sa kyakkyawar fidira ta koma yahudanci ko majusanci ko nasaranci da ma sauran duk wata mugun aƙida. Saboda mu yi hatara game da wannan. Mun ji waɗannan gaɓoɓi guda biyu. Sati na gaba insha Allah za mu ci gaba mu ji tasirin wannan fidira, da fata Allah subhanahu wa ta'ala kai mana mafaka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai ku tambaya.